Mambobin ƙungiya ta CNSP suka halarci gagarumin bikin ƙaddamar da gina wani katafaren gida da ke da hawa ɗai-ɗai-ɗaya har guda 10 da ake kira da Air Filisdis a matsayin sabuwar hedikwatar ma'aikatar kwastam ta ƙasa. Za a kashe dubayen miliyoyi ne domin a ƙaddamar da wannan aiki. Ɗan kwangilar da za ya aiwatar da wannan aiki shine Ahmadu Umaru Mai Nasara da ake kira da suna AOM, wanda shine mamallakin katafaren kamfanin nan AGBT. Sai dai da yawa daga cikin manazarta al'amuran yau da kullum na ci gaba da aza ayar tambaya dangane da halaye iri daban-daban na wannan ƙungiya ta CNSP da ta aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata a ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fada shugaban ƙasa da aka san da suna Cani. Sun ce sun aiwatar da wannan aiki saboda dalilai biyu. Na farko, sun ce tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Dalili na biyu, suka ce ana cin hanci da rashawa da handama da babake, mutane da yawa sun yi rubuta ciki da dukiyar ƙasa sun maida ta tamkar ta gado, kuma an rasa yadda za a yi da su sam sam sam. To abin da ke gaban mamaki dab da kwaruwar wannan al'amari, wanda a iya danganta shi da Congrès Extraordinaire na kafa sabuwar jam'iyyar siyasa da ake kira da suna CNSP Tarayya. An shahe wancan suna da aka sani na PNDS Tarayya. Dalili, da yawa daga cikin mutanen da ya kamata su shiga gaba, su hau dokin naƙi, su nuna ɓacin ransu dangane da kwaruwar wannan al'amari irin na mai da ƙasa baya, saboda an karya wuyan demokaradiyya wadda ko a so ko a sani ba dan demokaradiyyar nan ba, da yawa daga cikinsu ba za a ma san sunayensu ballantana su zan abin da suka zama cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai aka ga su ne suka shiga gaba daga ƙasa kus suna nuna ma magoya bayansu cewa a yi mubaya'a ga su sojojin, ai Cani namu ne, a ba shi haɗin kai. Abu dai kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Ta ci ba ta ci ba, ana ta kayya kayya. Kwana tashi, dubaru iri-iri kala-kala da sabbin batutuwa suka yi ta kunno kai nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. A lokacin nan ne wani labari ya yi zagaye cikin ƙasarmu ta Nijar, hadda ma takarda aka nuna shaida cewa shi wanga bawan Allah Ahmadu Umaru Mai Nasara shi ya tura ma Zakar Umaru, tsohon gwamnan jihar Maradi, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 50 da zummar aje a yi farfaganda a waye kanuwan mutane cikin jihar Tawa, a nuna musu cewa su ba da goyon baya zuwa ga su sojojin. Abin da ya jayo cece kuce, mutane suka fara kallon juna ta hanyar aza ayar tambaya. Anya babu lauje cikin naɗi a game da wannan lamari ko kuma ƙaƙa abin yake? Shi dai abin da ke gaban mamaki, mutanen da suka shiga gaba-gaba game da wannan lamari mafi yawancinsu jagororin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ne. Hakan ya sa manazarta al'amuran yau da kullum ci gaba da aza ayoyin tambaya. Shin wai menene matsayin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isuhu Muhammadu a game da wannan lamari? Kasancewar bayanai sun yi ta zagaye nan da can, an ce ranar 26 ga watan Yulin shi da kanshi ya ziyarci da shugaban ƙasa da zummar ya sasanta tsakanin Bazoum da Cani. Har maganganu suka yi ta fitowa, ya buƙaci zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi marabus saboda Cani ya hau dokin naƙi don gar a samu matsala. Sannan kuma har ila yau maganar da ta jayo cacce kuce gami da tsayayya, tsohon jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté, wanda aka ce ya yi kalaman zargi zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, yana mai cewa yana da hannu dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Abin da ya kai shi ga musantawa ta hanyar rubuta wata wasiƙa cikin jaridar nan ta Jeune Afrique. Shirin da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya ci gaba da yi sai da aka kwashe shekara guda cur bai ce komi ba, ya sa zargi Ya ƙara yawaita a kan cewa yana da hannuwa dumu-dumu a game da aiwatar da wannan aiki da yanzu ko a so ko a kiya, a dalilin shi tsawon watanni 18 al'amurra sun kacame ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar. Ana cikin wannan ƙiƙiƙaƙa ne wasu daga cikin 'yan gaban goshin shi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu suka fara maganganu irin waɗanga masu ban mamaki. Har ila yau da shi dai Zakar Umaru, tsohon gwamnan jihar Maradi, ya sake hitawa ya mai da martani ga ɗaya daga cikin ɗiyan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wacce aka sani da suna Hinda, lokacin da ta yi zargin cewa Isuhu Muhammadu na da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Su abin da ma ya ba su mamaki, tsawon wata da watanni a matsayin shi na aminin babansu bai taɓa ɗaukar waya ya kiraye su, ballantana ya san halin da suke ciki. To dalilin wannan magana ne Zakar Umaru ya hito ya mai da martani da kakkausan lafazi, inda ya nuna cewa ai Isuhu Muhammadu ya shirya doki tsaf ya ɗar masarji ya aza Bazoum, Bazoum ya kwaɗo. Don hakan ga sai me. To daga nan dai batutuwa suka yi ta ɗaukar sabon salo suna ƙarawa. Kai da tsayayya ta kai tsayayya, sai da dole cilas shi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya hito ya nuna cewa baya goyon bayan al'amarin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Duk da haka nan abin ya ci gaba da ba mutane mamaki. To kaka za a yi jam'iyyar siyasar da ya kai gwabro ya kai mari tare da haɗin gwiwar aminin shi na sama da shekaru 30, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya shiga cikin wannan mawuyacin hali. An marɗa wuyan demokaradiyya. Isuhun ya fita daga Isuhun da aka san shi, ya kama bakin shi ya yi shiru. Sai ma ƙara rawaitar jami'an tsaro FDS na GP aka ƙara a gidan da yake rayuwa a cikin shi, mallakan gwamnatin ƙasar mu ta Nijar. Nan ma mutane sun ci gaba da zargin shi. Sannan kuma tsanantawar da wasu daga cikin mayya-mayya gasam-gasam a cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya suka yi ta yi wajen sukar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ba tare da Isuhun ya tsawata musu ba. Abin da ke gaban mamaki idan aka yi tariyar baya dangane da abubuwan da suka faru a yau wajen bayar da wannan kwangila, abin yana gaban mamaki. Shin menene matsayar ƙungiyar CNSP a game da zargin da ta yi ma jam'iyyar da ke saman kujerar mulki, cewa da PNDS Tarayya, har ta zarge ta da yin handama da babakere da kuma taɓarɓarewar tsaro cikin hannunta? Amma kuma yanzu gaba ɗaya baki ɗayan mutanen da ke cin moriya na wannan mulki na ita wannan ƙungiya ta CNSP, galibinsu duka gumagumai ne cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, kuma magoya bayan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. Shin wasan yara ne ƙungiyar ta CNSP take yi, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Kuma sai aka gani duka naɗe-naɗen da ake yi, ministoci ne, PCA ne, wani DG ne, mayya ne cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Kuma har yanzu ita wannan ƙungiya ta CNSP Tarayya ba ta da kuzari ko zarumtaka ta kakkaɓe ma dosiye 121 ƙura waɗanda zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce ba ya ma doka katsalandan, shari'a ta yi aikin da ya dace, saboda dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, a nuna hali irin na ba sani ba sabo domin a ceto wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. To har yanzu dai da yawa daga cikin mutanen da sunayensu ya hito cikin raforkin da Cour des comptes ta gabatar su ne ke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Sannan kuma menene dalilin wasu daga cikin mayya-mayya gasum-gasum cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, in aka hito aka ce sun aikata ba daidai ba, sai magoya bayan su su hito suna zagin mutane, suna musu barazanar kisa, su musu sheri, su yi musu ƙazahi ba tare da sun samu damuwa ko ɗaya ba? To ko a so ko a ƙiya, mu duka gaba ɗaya baki ɗayanmu Allah na ganin mu ya kuma san mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.